Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Kwamar Zaharuddin Masana, Chairman ko founder na Katsina Crime Free Initiative. A da tsokacin da za mu yi akan maganganun da ke ta trending haka, wanda is of national interest, na tsakanin Hajiya Naja'atu da kuma office na NSA, ko in ce shi NSA da in particular Malam Nuhu Ribadu. Ina gani akwai abubuwa da ya kamata mu ɗan yi tsokaci a kansu a matsayin mu na 'yan ƙasa, wanda muna da freedom mu ma mu yi tsokacin a samu mafita da maslaha. Lokacin siyasa lokaci ne wanda ake mai da maganganu ta fuskoki da yawa, amma abin da ni na kalla abin, kamar yadda shi Malam Nasiru, Malam Nuhu Ribadu ya yi magana cewa allegations ne wanda Hajiya Naja'atu take yi akan waɗannan maganganu da ta fiddo na issues ɗin da ta kawo. So mun sani a shari'ance dole akwai facts and figures da ɗan adam idan zai kawo wata magana sai yana da su. So kuma ya yi demanding wannan, I think through his lawyers. So whatever day it is, ni my take is kullum mu kalli abin ta fuskoki biyu. Na ɗaya, national interest. Duka mutanen nan zai a national figures kuma very reputable mutane wanda suke da mutunci a idon al'umma. Hajiya Naja'atu tana da maganganun da ta waɗanda ya national interest, of course. Sannan office na NSA, ko su ce shi Malam Nuhu Ribadu shi ma haka. Mai da raddin ma tsakaninsu kamar wani abu ne da ke mai da ƙasa baya, gaskiyar magana. So kamar da musulunci ne ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, ma'ana kar ku shiga duk abin da baku da masaniya a kan shi. Matsayin mu na 'yan ƙasa muna ganin yana da kyau mu ɗan kawo wasu 'yan bayanai waɗanda kila za mu iya ba da shawara ta wata fuska in maganganun mu sun fita da. Na farko shine mu kalli ƙasai. Yanzu ba lokacin adawa ba ne, ba lokacin siyasa ba ne, ba lokacin komai da maganganu ba ne ba. Ofis ɗin NSA ofis ne na ƙasa, ne babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Akwai maganganun da ko da za su kawo ci gaba, idan za su yi instigating wasu a samu ɓacin rai, to yana da kyau mutane su dinga kallon irin waɗannan maganganun suna iya kawo rudani a cikin ƙasa. Shawarar da nake ba da shine duk mu kalli ƙasai, kada mu kalli personal interest da wani group da ke tsakaninmu da wani. Mu aje komai mu kalli ƙasai, ina matsaloli suke ne. Abinda nake tunani, shawarar da ya kamata ma Hajiya Naja'atu ma ta bayar shine ta ina za a kawo gyara a fuskokin da take kallo, kila in ƙasai ma na tafiya ba daidai ba. She is a very respectful 'yar siyasa wadda ta yi gwagwarmaya da daɗewa, kuma a ƙasa tana alfahari da irin su. To dole a kalli matsayarta akan dukkan bayanan da take. Sannan kuma kullum shi ma ofis na NSA ofis ne wanda ya yi kowane ofis martaba ta fuskar tsaro. So duka mu kalli refute ɗin mutanen da suke cikin wannan maganganun da ake tare da magana ana ta cife, za ga wancan gwamna ya shigo, wancan ya shigo. To dai ba mu kalli abu muka kalle ta fuskar ƙasai ba, to mamadin wani gyara da ɓanna da ake ta kuma yanzu wani ruɗin za a ƙara saki a ƙasai wanda za a yi diverting hankalin talakawa da jama'a a koma bugun jeki da abin bugun taiki da jeki da ake cewa inda Bahaushe ke faɗi. So shawara da zan ba da shine mu kalli ƙasai farko, mu aje siyasa, mu aje adawa, mu aje dukkan wani ƙalubale, mu yi abin da yake na ci gaban ƙasai. Ne yasa demokradiyyar ƙasar waje ta yake da tasiri ai. Idan an fada zaɓe ko an samu adawa, za ka ga ƙoƙari ake su duka parties ɗin su dawo su rungumi wanda ya mata zaɓe domin a kama mai ƙasai ta ci gaba. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan yi, a kalli ƙasai farko. Wannan shine iya abin da zan iya tsokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.